Sauraron shi. Ai shi ma ba cewa ya baya son ta ba. Shawara ya kawo, tunda kuma ba ku fahimce shi ba, ya bar maganar. Mami bata taɓa tsaya ta gama sauraron anti ba ta shige ɗakinta. Nur ce kwance tsakiyar gadon anti. Tun daga ranar da abin da ya faru bata sake fita waje ba, bare ma ta je makaranta. Rashin ƙarfin jikin ta yasa aka ce ma Abba bata da lafiya, don haka ya sanar a Islamiyya da boko. Ta ranar Abba ya ba da kuɗi a kai ta asibiti, har yanzu a tunaninsa tana shan magani. A yanzu Nur ko sun tunawa da Helen ba ta yi saboda abin da yayanta ya mata, sosai take jin ciwon abin, tare da tunanin hanyar da za ta bi a hukunta Paul akan abin da ya mata. Tunda anti ta hana ta a gaya wa Abba, Nur bata fasa gaya wa Allah ba. Duk salolinta guda biyar sai ta ambaci sunansa tana mai zubar da hawaye da takaici. Ajiyan zuciya Nur ta yi sannan ta tashi zaune, zuciyarta cike da kuna. Anti Saratu ce ta shigo ɗakin ganin yadda Nur ke cikin tunani ta ce, "Ke har yanzu ba za ki cire ranki ba? Ba za ki saki ranki ba ko? To ki je ciwon ya kama ki, ke kika sani." Ba tunani nake ba, kaina ne yake ciwo. Kallon ta kawai anti ta yi ta kau da kai tare faɗin, "Mun yi magana da mami yanzu. Bayan bikin Abdallah za a gaya wa abban ku don a yi wa tufkar hanci, sai ki ci gaba da zuwa makaranta abinki." Ajiyan zuciya Nur ta yi tare da cewa, "Yauwa anti, har na ji daɗi." Wani irin kallo anti ta mata sannan ta ce, "Wawiya kawai, wato ke koma menene zai faru a gaya wa Abba." Dan murmushi Nur ta yi sannan ta ce, "Wallahi ya fi anti, ko yaya Bashir na san ba zai yarda ba." Nur kenan. Ina gargaɗin ki kar ki bari mazan gidan nan su ji. Tashi ki gyara gadon. Abdallah ya mun waya, gashi nan zuwa shi da amaryarsa. Nan gidan? Eh, ta bata amsa. Miƙewa Nur ta yi tare faɗin, "Haka ake anti? Ai ba aure auren ba ko? Na ce ya tambayo lambar takalmin ta ya ce min ga su nan zuwa. Ke dai tashi ki gyara gadon. Zamani ne ai." Cike da farin ciki Nur ta amsa, take ji duk wata damuwarta ta ji ya yayi jin amaryar yayar Abdallah za ta zo yau ɗin nan, kuma gashi za a gaya wa Abba abin da Paul ya mata. Gadon ta gyara yayin da anti take fitowa da takalman sabbi fil wadda amarya za ta duba. Sallama da suka ji bakin ƙofa yasa suka ɗago a tare suka kalli ƙofar. Helen ce tsaye a bakin ƙofar, don haka anti ta yi saurin sakin ledan da ke hannunta sannan ta taho cike da faɗa tare da Helen tare cewa, "Fice ki ba mu waje. Me ya kawo ki? Baki da labarin abin da ɗan uwanki ya ma Nur ne? Maza ki fice, kar ki ƙara shigowa gidan nan." Jikin Helen ne a sanye ta ce, "Anti, na zo ganin Nur ne. Kwana biyu bata je makaranta ba. Na gaya mama ta ce in zo in ga jikinta." Lamshe ido anti ta yi domin da alama Helen ma bata san abin da ya faru tsakanin yayanta da Nur ba. Nur da ke bayan anti ne ta miƙe tahowa ta da sauri ta riƙo hannun Helen tana faɗin, "Shigo ciki." Bayan Nur ta bi tana satan kallon anti, bakin gadon anti suka zauna yayin da antin ta juya ta bi su da kallo tare mamakin ƙaunar ke tsakanin Nur da Helen wadda yanzu ta koma Zainab. Ficewa anti ta yi ta ba su wuri, sai dai a cikin zuciyarta Allah take Allah Allah take Helen ɗin ta zo ta fice a gidan. Bayan Helen sun gaisa da Nur ta ciro waya 'yar ƙarama a jakarta da ke hannu tare da cewa, "Mama ta ce idan na zo in kira ki ta ku gaisa." Shi da fara'a Nur ta ce, "Kira ta to." Danna wayar Helen ta yi sannan ta sa ta a kunnenta tare da faɗin, "Gata." Amsan wayar Nur ta yi ta sa a kunnenta tare da sallama, ba tare da jira an amsa sallaman ba ta shiga cewa, "Mama, kwana biyu bana fita, kuma ko na fito ba zan ƙara shigowa gidanku ba. Paul ya zarge ni akan komawar ku addini na, kuma har ya sa an ɗauko masani ya ci mutunci na." Maman fashewa Nur ta yi da kuka na tsawon lokaci tana cikin yin wayar. Jin ba a ce komai ba ne ta sake cewa, "Mama." Gabanta ne mummunan faɗuwa dalilin jin muryar Paul da ta yi a cikin wayar. Cikin sauri ta ɗago wayar ta kalla sannan ta sake mayarwa kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Muryarsa ta sake ji yana ce, "Me yasa ba kya zuwa makaranta? Ko kina tsoro na ne? Kin faɗa a gida?" Duk tambayan babu wadda bata amsa ta amsa a ciki. Jin shirin yayi yawa ya sake cewa, "Ki fito ki je makaranta abinki. Babu abin da zan miki. Na gane cewa babu sa hannunki a ciki. Na gano bakin zaren kuma komai zai dawo kamar da. Yanzu dai abin da nake so da ke, ki yafe ni kuma ki fito don Allah. Ina ƙofar gidanku, akwai abin da zan gaya miki." Miƙe hannu ta yi a fusace ta jefa wa Zainab wayar tare da cewa, "Idan kin je ki ce mishi ba zan zo ba. Bayan wancan karon ya ɗauke ni a titi, yanzu zai zo har gida ya ɗauke ni saboda ya ga ba a ɗauki mataki ba." Cikin sanyin murya Zainab ta ce, "Ba ɗaukar ki zai yi ba Nur. Ya ce mini haƙuri zai baki. Ni abin ya fi ɗaure min kai. Kullum na dawo makaranta sai ya tambaye ni mun haɗu da ke? Idan na ce ba mu haɗu ba ya fice. An jima ya sake tambaya ta. Yanzu kuma kawai ce mini ya zo mu je gidanku a baki haƙuri. A'a, ni ya ce min ko kin ce za ki gaya min kar in saurare ki. Amma dai in baki haƙuri. Amma dai ya gaya miki abin da ya min? A'a." Wani irin kallon Nur ta yi wa Zainab sannan ta ce, "To yanzu in gaya miki ko ba za ki saurare ni ba?" Jim Zainab ta yi sannan ta ce, "Kar ki gaya min tunda ya baki haƙuri, yanzu ki zo mu je, yana jiran mu. Na ga kamar ma bashi da lafiya ne.
Ai yanzu ya fara ciwo. A duk sanda na saka goshi na ƙasa sai na roki Allah ya saka min. Idan kin je ki gaya mishi ba zai warke ba, ya dinga ciwo kenan daga nan har ranar mutuwarsa. Kuma tun da kin goyi bayan shi, kar ki sake zuwa gidanmu. Ki gaya mishi ya shirya zuwa kotu bayan bikin yayi Abdallah, sai an bi mini haƙƙina akan abin da ya mini. Zainab bata cire idonta akan Nur ba sai da ta je wayar ta na sake ɗaukan ƙara. Ganin Paul ne ke kira ta juya da nufin fitowa a gidan dan ta san ya gaji da jiranta ne. Zainab na fita ta shigo ɗakin, fuskar ta ɗauke da murmushi. Da kuwa ta wa Nur ta da faɗin, "Wai ni Nur, waye yake koya miki magana haka? Wani magana idan kika yi sai na tsaya na ƙirga shekarunki. Me yasa za ki yi faɗa da ƙawarki tun ta ƙuruciya akan wani?" Anti, ba wani ba ne, yayanta ne ai. Eh, bai dace ki faɗa da ita ba. Anti, cewa fa yi wai yana ƙofar gida in zo. Kin ga har a gidan ma zuwa zai ya ɗauke ni saboda ya ga ba a kama shi ba ranar. A'a Nur, bana tunanin haka. Ai da kin je kin ji abin da zai ce. Ba abin da zai miki ma. Anti, Paul ɗin? Ni ko ganin shi ma bana son na ƙara yi. Ita ma Zainab ɗin ba ruwana da ita har mamma. Dariya anti ta sake tana kallon yadda Nur take share hawaye. Bayan ta gama ƙarewa Nur kallo ta tashi ta isa bakin window. Labulen ta ɗaga sannan ta leƙa, har yanzu motar Paul na tsaye a ƙofar gidan yayin da Helen ke tsaye bakin motar tana magana. Dariya anti ta yi tare da sakin labulen sannan ta dawo dab da Nur ta zauna tana ƙoƙarin ɓoye murmushinta. Kin san duk yadda zaki ki fito min da ita. Ina so in ganta ne kawai. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu page na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace. Kashi na 8. Ki san duk yanda za ki fito min da ita. Ina so in ganta ne kawai. Ba za ta fito ba fa. Maganganu take maras daɗi take ta faɗa. Kuma ta ce na faɗa maka. Kar ki gaya mini. Amma ki koma ki bata haƙuri ta zo. Ta ce fa bayan bikin yayansu abbanta zai kai ka kotu akan abin da kai mata. Shiru Paul ya yi na tsawon lokaci, zuwa can ya shafa kanshi tare faɗin, "Ban mata komai ba. Idan sun kai ni kotu zan iya kwatan kaina. Ni yanzu damuwata kawai ki zo min da ita." Juya Zainab ta yi domin ta rasa yadda za ta yi ya haƙura. Don ita ba wani sabon magana da shi ta yi ba. Ko da ta koma nacin duniya ta yi wa Nur ta ƙi zuwa. Da haka ko da ta koma kasa magana ta yi. Ta yi tsaye kawai tana wasa da yatsunta. Shi ma Paul kallo ya ƙare mata sannan ya figi motar sa ya wuce. Ganin ba gida ya nufa ba, Zainab ta yi ajiyan zuciya sannan ta koma gida mamaki cike da zuciyarta. Ita ko Nur shigowar Abdallah ne ya ɗauke mata damuwar maganar Paul ɗin. Bayansa kawai take kallo domin ta yi masifar kosa ta ga matar shi. Sai dai har wannan lokacin bata hango kowa ba domin Abdallah dogo ne sosai. Miƙewa ta da sauri ta nufi tahowa tare da leƙen bayansa, wata zargaɗeɗiyar budurwa ta hanga kanta sunkuye, don haka ta yi saurin zuwa ta rungume tare da faɗin, "Oyoyo!" Cike da fara'a suka rungumi juna sannan suka taho zuwa cikin. Tuni Abdallah ya zauna binsa da kallo kawai yake. Sosai Nur ta bashi mamaki ganin inda take ta farin ciki da ganin yarinyar da zai aura. Ita ma Nur bakin gadon ta koma tana kallon yarinyar. Anti ta bata takalma tana gwadawa har ta ɗebi wadda take so tare da yaya Abdallah suka zaɓa. Da kanshi yake saita mata takalmin har ta gama. Ga dukkan alamu yana son yarinyar sosai don baya minti ɗaya ba tare da ya kalle ta ba, yayin da yake yawan kai bakinsa saitin kunnen ta ya mata magana ƙasa-ƙasa idan za ta bashi amsa ko kunnensa yake kaiwa gurin bakinta. Bayan ya gama saurara ya murmushi sannan ya koma gurin zamansa har suka bar gidan. Nur murmushi take domin sun matuƙar bata sha'awa kuma sun dace da juna sosai. Har mota ta raka su bayan sun tafi ta dawo gida cike da fara'a. A falo ta samu anti na bawa mami labarin Bilkisu. Yayin da mama take ta fara'a, "Wallahi baki ga yarinyar ba, kyakkyawa da ita, kuma wallahi ɗayan ya sharaf ce da ita don bata wuce Nur ba." Cike da fara'a mami tace, "Eh lallai karama ce tun da kika kwatanta ta da Nur." "Wallahi mami, har ɗan jikin nasu ma. Mama kawai Nur za ta haifa. Sai kuma mama kawai za ta fi Nur sai kuma ɗan haske kaɗan. Gaskiya na yaba da yarinyar, ga tarbiyya." Wannan karon ma murmushi mami ta yi tare cewa, "To ai shikenan. Allah dai ya zaunar da su lafiya." "Amin," ta amsa. Ita ko Nur tunda ta ji anti ta ce wai ta fita nono, magana da Abdullahi ya yi kwanaki ya shiga dawo mata inda yake cewa ita daga ita hango sai dai kai ta hango hancinta ake fara gani da wasu abubuwa. Kamar da zancen ta yi kawar da zancen ta yi tare da faɗin, "Idan ma haka yake nufi, Allah ya isa." Mami da anti wani ranar kayan akwatin suka yi ta haɗawa don gobe za a kai. Kafin yamma sun gama zuba duk abin da ya dace. Misalin ƙarfe 10:30 na dare, Abba da Abdallah na tsaye a tsakar gida yayin da Abba ke cewa, "Bana son in sake jin magana daga biki, daga biki. Ai kai ka ɗau nemo yarinyar nan, ba wani ba ne nemo maka. Da haka ban ga dalilin ɗagawa ba. Idan baka da waje da zaka aje ta a can, kana iya zuwa ka gano garin, in ya so daga baya ka zo ka ɗauki matarka." Cike da gamsuwa Abdallah ya ce, "Shikenan Abba." Dama kasa ƙarasa ya dalilin hango budurwar yarinyar tana shigowa gidan. Ganin inda Abdallah ke kallo yasa Abba kallon waje tare da faɗin, "Waye ne?" Cak ta tsaya tare da cewa, "Ni ce, ke cewa?" Abba ya faɗa cikin tsarewa da har tsarewa da kadan kar ta shigo. "Zainab ce Abba." "Wace Zainab ɗin?" Abba ya sake tambaya cikin kosawa. Ƙarasuwa ta tare faɗin, "Ƙawar Nur ce." "Ƙawar Nur?"
Cikin rashin fahimta Abba ke matsawa gabanta yana mai jefa mata tambaya. Ganin haka Abdullah ya ce, yarinyar nan ce fa ƙawarta, ƙanwar Paul. Dakata Abba ya tare cewa, to na ji, lafiya dai ko? Lafiya lau Abba. To me firar kike da daddare haka? Abba ya faɗa yana duba agogo da ke ɗaure a hannunsa. Abba, na zo wurin Nur ne zan amsa littafi na. Ba tare da Abdallah ya bari ta rufe baki bai ce, ta yi bacci ai yanzu. Haba, agogon hannunsa ya kalla sannan ya ci gaba da cewar, 11 ne take shirin yi fa. Kawar da kai Abba ya sannan ya ce, ki daina fitowa da daddare haka. Kai Abdallah, raka ta ciki. Idan Nur ɗin ta yi bacci ka bata jakar Nur ɗin ta ɗauki abin da take so. Gaba Abdallah ya ba don ransa ya so ba, sai dai suna zuwa falo ya nufi hanyar ɗakinsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Anti da ke zaune ce ta kalli Zainab ta ce, ke kuma lafiya? Yadda ta gaya Abba haka ta gaya wa antin, sai dai ita antin bata yadda ba. Da haka ta ce, kin ga Zainab, Nur ta daɗe da yin bacci. Ku yi haƙuri sai da safe. Bayan tafiyar Helen, Mami ta kalli anti ta ce, yarinyar nan fa ina ga sai an raba su da Nur. Kin ga ɗan uwanta ba kirki ne da shi ba. Kin kula zancen antin? Kin kula zancen antin? Ta ce ita ko tsoron daren nan ma bata ji ba. Ta fito a haka. Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin miƙewa tare da Mami sallama ta shige ɗaki. Ita ko Mami da abin ta kwana a ranta. Burinta kawai a gama bikin Abdallah a ɗauki matakin raba su da Zainab domin kada hakan ya jawo mata matsalar. Nur ma bata da burin da ya wuce a sanarwa Abba, domin zuwa gidan da ya sa ta sake tsorata, domin gani take tana fita za a sake ɗauke ta. Washe gari da misalin ƙarfe 7 Zainab ta sake shigowa gidan da salama a bakinta. Anti bata ji mamakin ganin ta ba, amma Mami har sai da cikin ta ya murɗa, domin dai Zainab bata saba musu irin wannan zuwan ba. Bayan ta gaida su Mami, Anti ta nuna mata ɗakin ta da Nur take ciki, don haka ta nufi ɗakin. Har ta shiga bakin Mami na buɗe saboda mamaki da ta shiga. Ajiyan zuciya ta yi sannan ta ce da anti, ni fa ina jin tsoron shigowar yarinyar nan gidan nan. Kar ki wani ji tsoro, jiya da ta zo na tsinci maganar su. Ina tunanin Paul ɗin ne ke turo ta ta ba wa Nur haƙuri. Cike da mamaki Mami ta ce, a yaushe kika ji hakan? Bayan jiya sanda ta zo Nur ta yi bacci. Ai ta zo da rana. Anti ta faɗa tana kallon fuskar Mami. Shiru Mami ta yi na tsawon lokaci sannan ta ce, to me kika fahimta game da hakan? Ni fa ina ganin kila yayi tunani ne ya ga bai kyauta ba, tunda har ya sako ƙanwarsa a cikin maganar. Har yanzu fuskar Mami da mamaki ta ce, to me Nur ɗin ta ce? Ai yar taki ba baya bace Mami, domin har ƙawar ta bata bari ba, jiyan ta tasta mata. Kasi anti Saratu mama ta da cewar ta min daidai, wannan shine sanin ciwon kai. Shi yasa kullum Nur ƙara shiga raina take, duk da ƙaramar yarinya ce ita, amma ta san abin da take yi daidai da wanda ba daidai ba. Ko yayansu ba zai nuna mata sanin ya kamata ba. Wautanta ɗaya da nake ganin ɗaukar da take yi za ta iya canza komai. Mami kenan. Dan dai tana kawo miki tsegumi yasa zaki ce tafi Abdallah sanin ya kamata. A dai dinga tunawa da baya, dan mutum yayi kuskure sau ɗaya bai kamata a manta da alkhairinsa na baya ba. Dan ko ita Nur ɗin ma dan ana mata uzuri ne, amma ita ma ai da sai a fasa a sa zarginta a kai. Mami bai taɓa bi ta kan zancen anti ba, domin dama ta san bata cika son ana faɗan laifin Abdallah ba. Jiya na zo da daddare kina bacci. Cikin kawar da kai Nur ta ce, lafiya? Lafiya lau. Jiya na Nur ta yi suka fuskanci na san ta ce, na ji kin ce jiya kin zo na yi bacci. Eh, na ga Abba da ya Abdallah a tsakar gida suka ce kin yi bacci. Amma me kika zo yi a daren? Na san dai baki taɓa zuwa gidan nan da daddare ba. A jiyan zuciya Zainab ta sanin ta ce, ai ni ma baki taɓa cewa babu ruwanki da ni ba sai jiya. Kasa bacci ne shi yasa na zo in baki haƙuri. Haushi kika bani. Kin ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki akan ɗan uwanki. Ni abin da ya bani mamaki ma har yaushe kuka shirya da har zai goyi zaki goyi bayan shi. A halin kin fi kowa sanin bashi da kirki. Na fita fa zani makaranta ya turo aka ɗauke ni a mota. Wasu ɗirka ɗirka maza wallahi duk ɗauka ta da garkuwa suka yi da ni. Amma muna zuwa gidan abin da ya matuƙar bani mamaki sai na ga Paul ne yasa aka ɗauke ni akan zargina da yake akan canza addinin ku. Zaro ido Zainab ta yi ciki da mamaki ta ce, amma a gida bai nuna yayi hakan ba sam. Ki haƙuri Nur. Ƙasa ta Nur ta yi cikin fashewa da kuka tana cewa, Allah ne kawai ya kuɓutar da ni don so ya mun fyaɗe. Zaro ido Zainab ta yi a karo na biyu sannan ta tafi dogon tunani yayin da Nur ta ci gaba da sanar mata duk abin da ya faru cikin kuka. Bayan ta gama rera kukanta ta ɗago ta kalli Zainab da idon da ke cike da ƙwalla ta ce, kuma wallahi ba zan taɓa yadda ba, ba zan taɓa yafe mishi abin da ya min ba. In Allah ya yarda sai ya ga sakamakon haƙƙina, ba zai taɓa barin shi ya zauna lafiya ba. Cikin yanayi irin na wadda ya yi nisa a tunani Zainab ta ce, amma kin san menene? Duk da cewa ni dai bai gaya min abin da ya faru tsakaninku ba, amma kwana biyun nan cikin damuwa yake sosai Nur. Kafin jiya ya ta zama a gida baya zuwa ko ina, yana gefen su. Wallahi Nur, irin masifar da ke mana sai dai mu juyo yana wa matar shi. Ita ma cikin damuwa take tunda ta fita jiya har yanzu bata dawo ba. Yau kuma sai gashi ya shigo gefen mu yana tambaya naki. Saboda ya ta nema na kama ni bai gani ba ko? Ai tun daga ranar ina cikin gida babu inda nake zuwa. Allah ba zai bashi nasara a kaina ba. Ba haka ba ne Nur.
Zuwan da na yi jiya da daddare, wallahi har na yi barci ya tashe ni. Wai in kai miki wayan. Na ce ai dare ne yanzu, amma ya ce mu je ya raka ni. Tare muka zo har nan ƙofar gidan. Wannan karon Nur ta ji ta yi kamar an buga mata wani abu akai. Da haka ta tsaya ta yi shiru na tsawon lokaci. Zuwa can ta ce, to me zai ce mini? Idan ma haƙuri ne, ƙarya ba ta bakin shi dan ba zan haƙura ba. Kar ya ɓata bakin shi dan ba zan haƙura ba. Cikin sanyin jiki Zainab ta ce, haƙuri zai baki mana Nur, wallahi ba zan haƙura ba. Tsirara fa ya mini, ya yayyaga kayan makarantar da ke jikina duk ya fatattake su. Fyaɗe kawai ya so ya mini. Ai na ce bai yi daidai ba Nur. Amma ko da a ce ba za ki haƙura ba, ki tsaya ki ji me yake son ya ce miki a cikin wayar nan. Idan ya faɗa abin da yake son faɗa miki shikenan. Ba shikenan ba, ai ba lallai dan kin ji kin yadda ba. Kuma abin da kika ce na faɗa mishi jiya ma ya ƙi bari na faɗa mishi. Yanzu bari in kira shi na baki. Ko yanzu fa shine ya turo ni, ba zan ɓoye miki ba. Baki ga yadda ya rikice ba wallahi. Wani irin kallon Nur ta yi wa Zainab, sai da a wannan karon ta fahimce ta, da haka ta ɗaga. Zainab ta fara danna wayar ta ce, ina zuwa, bari na je na tambayo anti. Ba sai kin tambaye ta ba Nur. Ai ni ina son ne mu ji menene zai ce da har ya damu da ke haka. Dan ni na fara yin wani tunani akan shi ne. Amma da kika gaya min abin da ya faru na shiga ruɗu. Jin abin da zai ce zai shine zai samu gane inda ya dosa. Ƙara shi maganar Zainab ta tare miƙa Nur wayar. Amsa Nur ta yi ba dan ranta ya so ba, a hankali ta sa wayar a kunnenta. Kamar jira ake aka amsa. Gyaran murya ya fara yi tare da cewar cikin wayar, Helen ta amsa? Banza Nur ta yi da shi na tsawon lokaci, a hankali ya sake cewa, Helen ba kya ji na ne? Wannan karon ma bata ce komai ba, don haka ya kashe wayar. Jin an kashe wayar Nur ta sauke tare da cewar, har yanzu ma bai daina ce miki Helen ba? Ki daina saka shi a lissafi Nur. Me ya ce? Ni ban yi magana ba, kiran ke ta yi ya gaji ya kashe. Nur ta faɗa cikin nuna ko in kula. Kiran da aka sake yi ma wayar ya sa Zainab sauran ɗaga tare da cewa na'am. Eh, ita ce ta ɗauki wayar ai. Zainab ta faɗa cikin wayar sannan ta sake miƙa Nur a karo na biyu. Wannan karon tana sa wayar a kunnenta. Ajiyan zuciya ta ji yayi sannan ta ce Nur. Ƙara haɗa fuska ta ba tare da ta amsa ba. Ƙasa da murya sannan ya ce ki haƙuri kin ji? Da Allah ki yafe mini. Wani irin haushinsa ne ta ji ya turnuƙe ta. Sintan kanta ce tana cewa ba zan taɓa yafe maka ba. Insha Allah sai Allah ya saka min. Tun a duniya zaka ga sakamako. Nur ki ji mana. Tunda nake a duniya ban taɓa yin wani abu na da na sanin yin shi ba kamar wadda na miki. Da kin san halin da na shiga kan wannan abin, da kin tausaya mini. Ni ko wuta aka hura aka jefa ka a ciki ba zan taɓa tausaya maka ba. Rinsa ido Paul yayi sannan ya ce ina son ki fahimci ina cikin damuwa ne. Maganar da kike faɗa kuma na san zafin zuciya ne ki saka ki faɗa. Na yi kuskure kuma ina cikin lokacin nadama da damuwa. Allah ya ƙaro maka ita, Nur ta faɗa cike da tsiwa. Wannan karon ma runtse ido Nur Paul yayi sannan ya ce ki haƙuri ki fito ki je makaranta, zaman gidan ya isa haka. Abin da ka min fa, abin da kuma ka min fa. Na fi ki damuwa kan wannan domin saka kaina ne a cikin matsala ba tare da na sani ba. Bana iya cin abinci, bana iya bacci, ke kuwa kin ga kina bacci. Da Allah ki bar ni da wannan ɗin ma kawai ya ishe ni. Shiru suka yi tsawon lokaci jin bata ce komai ba. Ya sake cewa Nur kina ji na? Jin yadda yake furta sunanta ya sa ta lumshe ido tare da cewa kai ka raɗa min sunan? Kamar ba zai ce komai zuwa can ya ce a'a ba ni ba ne. Yanzu da yake haƙuri. Saukewar ce ba tare da ce komai ba domin dai ba ta jin za ta iya amsa cewa ta yafe, duk da cewa Paul ɗin ya matuƙar ba ta mamaki. Domin ko kaɗan babu alamar yaudara a tare da shi, yayi laushi sosai. Da alama da gaske ne nadamar. Da haka sosai abin ya shiga ba ta mamaki. Domin mutumin da yake magana da ƙyar yau shine yake kwantar da murya. Muryar Zainab ya dawo da Nur hankalinta wurin. Inda ta tana cewa ga ta nan. Jim ta yi sannan ta juya ta miƙa Nur wayar. Sai dai juyin duniyar nan ta ƙi amsa. Ta haka ta mayar da wayar kunnenta tare da cewar ta ƙi amsa. Sauke wayar Zainab ta cikin yanayin damuwa ta kalli Nur da har yanzu fuskanta yake a ɗaure. Tsawon lokaci ta ɗauka tana kallon ta zuwa can ta miƙe ba tare ta ce komai ta nufi fita. Cikin saurin Nur ta ce tafiya zaki babu sallama kenan, kin ga laifina. Can Zainab ta tsaya tare da cewa to ya kuke so na yi? Shi yana ganin laifina, ke kina ganin nawa, ban san yadda zan yi ba. Ki rabu da shi ki daina kula shi. Ko ya sake miki magana ta, ki ce mishi abbanmu ya hana ki shiga gidanmu. Kallon Nur Zainab ta yi sosai sannan ta dawo cikin ɗakin ta ce wallahi ko haka na ce mishi ba zai haƙura ba. Dan baki ga yadda ya damu ba ne. Yanzu ma baki ji yadda ya rufe da faɗa ba. Wai ai ke ƙawata ce. Me yasa zan kasa shawo kanki? Ni kun sani a tsakiya wallahi. Nur ta yi zuwa can ta ce wai wani irin kai ne yake son ki shawo? Wai shi so yake sai na ce na yafe? Jawo Nur Zainab ta yi suka koma suka zauna sannan ta ce ni fa a tunanina ko kice kin haƙura akwai saura. Ni dai na shiga uku na. Ban gane akwai saura ba. To ni ai gani nake kamar Paul son ki yake yi ne. Cikin sauri Nur ta zara idon ta waje tare da dafa ƙirji ta ce so son lafiya.
Eh mana, wallahi da alamar son ki yake, duk ya bi ya damu, yanayin shi ya canza. Wani abin da yake ya wuce son ki fiye ki yafe mishi. Ni ina tunanin ba dan yana son ki ba, ko yayi nadama ba zai baki haƙuri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nur ta faɗa sannan ta ce, ta yaya hakan zai kasance a halin Paul ba musulmi ba ne? Kuma ko da a ce musulmi ne, wallahi ba zan aure shi ba. Ni ba ma shi ba, gaba ɗaya babu wata soyayya a raina, karatu na zan yi. Duk lokacin na gama in samu koma waye in aura. Ni dai da a ce zan baki shawara Nur, ki bari ki ji mai zai ce miki. Miƙe Nur ta yi tsaye tare cewar ai in dai dan wannan ne gara ya bar shi a ransa. Ko kashe shi zai gara ya kashe shi, ba zan taɓa bari mu haɗu bare ma ya furta min. Wai Nur, ba ki jin nauyin irin wannan maganar? A bakin ki fa nake jin haƙuri da yafiya abu ne mai kyau. Ai ba za ki gane ba. Kawai ki je kar ma na sake jin maganarsa. Ko ya yi miki magana ta, kar ki gaya mini. Kuma idan ya turo ki kar ki zo in dai ba zuwan kanki ba ne. Idan ba haka ba wallahi zan gaya wa abban mu. Kallon sosai Zainab take yi, ganin babu wasa idon ta sa ta miƙe ba tare ta ce komai ba. Haka Nur ta wuni tana tunanin abin cikin ranta, sai dai ta ki bari ko ya fahimci tana cikin damuwa. Shirye-shiryen bikin Yaya Abdallah na ta kan kama wannan karan da ka kalli Yaya Abdallah zaka gane yana cikin farin ciki. Bayan kwana 2 Nur ta fara rage tsoron fita, hakan nan take jin natsuwa na shigar ta. Da haka yau ta bi Anti Saratu lalle da kitso. Misalin 5 na yamma suka da a falon suka samu Yaya da Abdallah da Yaya Bashir. Ya ce kai Anti, lallen nan naki yayi kyau sosai. Murmushi Anti ta yi tare cewa Nur, ai na Nur ya fi nawa kyau, sai dai ta kwashe min lallen ƙarfen mai lallen ƙarfenta sannan ni aka jagwalgwala min ƙarfinta sannan ni aka jagwalgwala min. Da Yaya Bashir yayi sannan ya dubi Nur ya ce Nur in gani. Tashi ta yi ta isa gabansa tare da ɗaga hijabinta tana nuna wa Bashir a lokacin da yake cewa kai gaskiya yayi kyau sosai. Jin haka Abdullahi ya saci kallon Nur ta gefen idonsa sannan ya keɓe fuska tare da jan tsaki ya fice a falon. Mami ce ta bi bayansa da kallo domin ta kula gaba yake da Nur, duk da cewa bata san me ya saka yake haddasa abin ba tun bayan da ta yi wa tufkar hanci. Kwana 2 rak da suka rage a yi bikin Abdallah. Har wannan ranar Zainab bata sake leƙowa gidan ba. Tana kallon su anti suka tafi gidan da yayi Abdallah zai zauna. Yau a kewaye amarya Bilkisu jere, ake wa amarya Bilkisu jere, amma Nur ta ki zuwa, ta yi zamanta a gida. A dan ranar Awal abokin Abdallah ya zo gidan tare da wasu abokansa, da alama a gidan za su kwana domin sun cika ɗakin. Sai musu suke ta yi wadda baka iya gane me suke cewa, sai dai murya Abdallah ta fi tashi a cikin su. Duk juyin da Nur ta yi muryarsa take ji sosai, ta shiga mamaki haka ya iya surutun tsiya, da ƙyar bacci ya kwashe ta. Washe gari da safe ko da tashi sai ta ji gidan, don haka ta yi tunanin ƙila tunda suka ji sallar asuba ba su dawo ba. Kicin na nufa inda ta samu baƙin da suka zo jiya suna ta suyan ƙosai. Kula babba anti ta miƙo wa Nur tare da cewar yawa Nur, miƙa wa su Abdallah a ɗakin su. Amsa ta sannan ta nufa ɗakin ta tura ƙofa tare da salama a bakinta. Wani da ke zaune akan kujerar da ke gefen gado ne amsa tare da ɗagowa yana kallon Nur. A daidai lokacin da Abdallah ya fito daga bayi ya bi inda Nur ta ajiye kular da kallo. Miƙewa ta tare da bin gadon da zagada zagadan maza ke kwance da kallo. Duk babu kaya a jikinsu, daga su sai gajeren wanduna. Haka ma Abdallah da ke tsaye a jikin Nur ta ce dan Allah dube su manya-manya da su. Jita mutumin da ke zaune yana cewa kai masha Allah kun yi kama da yarinyar nan sosai. Dama kana da ƙanwa? Kallon Nur Abdullahi sannan ya kawar da kai tare da cewa muna kama ko? Ƙanwata ce. Mutumin ne sake kallon Nur tare da cewa kai gaskiya tana da kyau. Amma ba Mami da Abba ba ne suka haife ta ko? Dan ka taɓa ce mu daga kai sai Bashir suka haifa. Riga Abdullahi ya ɗauko yana ƙoƙarin sakawa yana cewa eh daga baya aka haife ta. Ƙaramar yarinya ce fa, tsawon kafa ne. Idanu ta a ɗakin ganin inda yake bakan idon abokin nashi yana zabga mata rara. Yau gidan ƙara cika yi sosai domin dangin su Abba da na Mami duk suna gidan. Ga abokan Abdul da suke ta zuwa gari gari, don haka gidan ya cika maƙil da jama'a. Tun misalin 4 na yamma abokan Abdallah ke harabar gidan, da alama akwai wani abu da suka shirya za su yi don duk sun shirya cikin manyan kaya. Kafin ƙarfe 6 na yamma duk sun zare jiki ba tare da kowa ya san inda suka nufa ba. Misalin ƙarfe 8 na dare Nur na maƙale a ɗakin anti idan yanzu ta fi zama can, haka kuma yanzu da ake biki ya fi sauƙin jama'a. Muryar Rahama ta ji tana kiranta, don haka ta ji faɗuwan gaba. Da ƙyar ta amsa tare da fargaban abin da ya zo da ita gidansu a wannan daren. Har cikin ɗakin anti ta shigo yayin da Nur ta nuna mata wurin zama tana cewa daga ina kike? Daga gida. Ashe yau bikin yayanku shine baki gayyace ni ba? Ake kin wuce gayya Rahama. Kawai kwana 2 bani da lafiya ne bana fita. Amma ba yau ba ne ɗaurin auren sai gobe. Amma ai ko wayar mami kya ara ki kira ni ai. Yanzu Umma ta gaya mini na ce ni ko sai na zo. Yar dariya Nur ta yi ba jin matsalar bace ta kawo ta, don haka ta ce lallai kin yi ƙoƙari da kika iya biyo lugunki a yanzu. Ƙarar motoci da ke tsayawa ƙofar gidan ya sa Rahama miƙewa tare da cewa bari na wuce, gobe insha Allah zan dawo. To Rahama ki gaida gida, na gode.
Nur ta faɗa tana ɗaga daga zaune. Magira mata kama tare da cewa, ba za ki raka ni ba? Sai na kamar ma baki so na zo ba. Miƙe Nur ta yi ba tare da ta sanyo hijabi ba, suna tafi suna hirar makaranta. A bakin gate Nur ta tsaya dalilin ganin su ya Abdallah a ƙofar gidan. Cikin gidan ta nufa komawa, sai dai ga mamaki sai ta ji an riƙe hannunta gam. Da haka ta fara ƙoƙarin fusgiya tare da 'yar ƙaramar gyara, sai dai hayaniyar dawo da su Abdallah da ƙarar motocinsu baya bari a ji ta. Can ƙarshen bangon gidan aka ja ta, sake ta ji an yi yayin da ta ga an mata rumfa, an zagaye ta da hannun namiji, sai dai saboda babu wuta ba ta iya ganin fuska ba tare da bare ta gane wane ne. Cikin ɗaga murya ya ce, "Waye, me haka?" Ta faɗa murya yana rawa. Ba a ce mata ƙala ba, numfashi kawai ake sauƙewa mai ƙarfi. Rawan jikin Nur ke yi, sai dai ganin har yanzu a cikin gidansu take kuma su ya Abdallah na ƙofar gidan sa ta ganin sauƙin abin. Ƙamshin turaren da ke tashi a wurin take jin kamar ta san wani, sai dai tsoro ya ƙi bari ta gane inda ta san shi. Bayan ya gama maida numfashinsa da yake yi, ta tsinkaye wata murya na cewa, "Ashe baki da tausayi, Nur?" Gabanta ne ya sake faɗuwa karo na biyu, domin ko a cikin bacci za ta iya shaida mai wannan murya. Sake zara ido ta yi domin tabbatar da abin da kunnen ta ya jiyo mata, sai a yanzu ta gane inda ta san ƙamshin turaren. Ko tantama babu Paul ne. Tambayan kanta ta shiga, yaya aka yi ya shigo gidan nan ba tare da ta gane gama nemo amsan ba, ta ga yana haska ta da wayar da ke hannunsa tare faɗin, "Ki nutsu. Na zo ne kawai mu yi magana." Ba tare da ta bari ya rufe baki ba ta ce, "Ana jira na a gida. Ka bar na tafi. Kafin ki shiga ina so za mu yi magana. Idan kin bani haɗin kai, yanzun nan za ki shiga gidan. Idan kika ga kin daɗe a gurin nan, to ban samu haɗin kanki ba ne." Wannan karon Nur bata iya cewa komai ba, in ban da kallon shi da take yi, duk da cewa bata iya ganin fuskarsa sosai, amma hancinta na jiyo mata ƙamshin turarensa. Cikin rawar baki ta ce, "Ka matsa mini in wuce." "Ba zan matsa ba sai mun yi magana. Na aiko Helen, kin ki sauraron ta, me yasa?" Numfashin ta maida sannan ta ce, "Wace ce haka?" "Ƙanwata Helen nake magana. Zainab ita kaɗai na sani." Ƙara maso ta tare cewar, "Helen nake magana, Nur. Ba na son jin wannan sunan." Ɗagowa Nur ta tsare shi da ido, ganin inda ya bi ta da ido, ta yi saurin sunkuyar da kanta tare da ƙoƙarin saka hannunta ta ture shi baya. Cikin ƙoƙarin kai mishi duka tare fashewa da kuka, da aka yi saurin tare ta ta hanyar matse ta jikin bango. Ganin duk hakan ba zai mishi ba, ya dawo da ita jikinsa tare da matse ta. Ya matse mata baki yana faɗin ƙasa ƙasa, "Ki yi shiru Nur, ki tsaya mu yi magana, ki wuce abinki." Jin numfashinta na ƙoƙarin barin jikinta, ta yi saurin yin shiru tare da ƙoƙarin daidaita numfashinta. Har wannan lokaci tana kwance a jikin shi ba tare da ta sani ba. Jin da ya ta lafa daga kuka da ƙoƙarin ture shi take, ya ce, "Haba Nur, menene haka? Na zauna sosai da masu addini irin ki. Na san wasu daga cikin halayenku. Ina jin sunan cewa yafiya abu ne mai kyau. Ban ɗauka za mu kawo har yanzu ba tare da kin yafe mini ba. Ko dan ni ba musulmi ba ne yasa ba za ki yafe mini ba?" Sai a wani lokacin ta kula da inda take, da haka ta fara ƙoƙarin tashi, sai dai ya ƙi barin hakan ta kasance. Cikin kuka take cewa, "Ka manta abin da kai min ne? Sai da ka wulaƙanta ni sannan zaka ce min in yi haƙuri? Duk da kake gani na ƙarama, ina da wayo na. Lokacin da nake baka haƙuri, me yasa baka haƙura ba? Har sai da ka fatake min kayan jikina. Ai na san kina da wayo, Nur. Na san dole abin yi miki ciwo. Shi yasa na ce da kaina zan zo na baki haƙuri. Duk da cewa ban miki komai ba, na gane ban yi daidai ba. Mamma da Helen zan san yadda zan yi in canza su. Ke kuma ki fita ki je makaranta, karatu na wuce ki. Dan Allah, dan Allah, ki haƙuri ki fito ki harkokinki kamar da." Kuka Nur ta sake sakawa tare ƙara harkaɗa shi, ganin haka ya sake ta ta rabo da jikinsa, sai da cikin sauri sake mata rumfa a karo na biyu tare da cewar, "Kina nufin wucewa zaki ba tare da kin ce kin yafe min ba? Duk abin da zaka min sai dai ka min, wallahi ba zan yafe maka ba. Haka kawai na riga na gaya Abba kuma yana shirin ɗaukar mataki. Kar ka ƙara shigo mana gida." "Zan ƙara, ba zan daina ba Nur. Dole in nemar ma zuciyata sauƙi akan abin da take so." "Ka matsa min na wuce ko na fasa maka kai." "Ina jiran ki, na shirya ɗaukan duk wani abu da kike taƙama da shi." Wani irin kallon Nur ta mai sannan ta sake cewa, "Matsa in wuce." "Ba zan matsa ba," ya faɗa yana ƙara matso ta, don haka ta ƙara mannewa da bango. Ganin tana ƙoƙarin saka ihu ya sa hannunsa ya toshe mata baki tare da cewa, "Idan kina son bar wurin nan sai ki ce min kin yafe." Hannu ta sa tana ƙoƙarin ɓamɓare bashi tare da cewar, "Na yafe." Hankali ya ƙarasa sauke hannun tare da cewar, "Yaushe zai ki je makaranta?" Cikin zumbura baki ta ce, "Ni ma ban sani ba." "Kalla, gobe kuna da biki, jibi Lahadi, ranar Monday ki fito ki je makaranta." Wannan lokacin bata iya cewa komai ba, ƙoƙarinta kawai ya cire hannunsa ta wuce. Jinsu ta yi ya kuma cewa, "Kin ji?" Da kai ta amsa alamar eh, sannan ya cire hannu cikin sauri Nur ta wuce. Bayan ta yi bi. Ita ko Nur sauri take har sai da ta ga ta bi hanyar da za ta tsara ta da cikin gida, sannan ta juya ta kalle shi a daidai lokacin da ya fice daga gidan, kai tsaye ɗakin ta ta shiga. Sannan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kun like ma page na gaba.